الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Uwa mahalarta wannan taro mai albarka, a Ahlul Baiti waɗanda muke tare da su a wannan wuri mai albarka, a shu'ara'un nabi, wato masoya masu rubuta yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, duka baki ɗaya ina yi mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba shakka wannan taro ya zo a daidai lokacin da ake buƙatar su, kuma lallai ya kamata a ce wannan taron ba tun yanzu ba an yi nisa da yin irinsa, ba don komai ba saboda zai ba da fa'idoji, zai kuma sa harkar da ake yi ta yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zama ta zo daidai irin yadda Allah yake so a yi ta. Ko ba komai, daga shigowa ta na ji muhadarar babban malaminmu Malam Mudassir, na ji irin abubuwan da ya faɗa wanda ya kamata a ce lallai masu yaban Annabi dama sun ji irin wannan bayanai da sai dai Malam Mudassir ya yi. Wanda ya biyo bayansa shau Malam Anwar, Malam Anwar ya zo ya yi bayani, ya nuna mana yadda magabata, ɗaya daga cikin magabata, suke ɗora yadda za a yi yaban Annabi. To a yau akwai miza wacce a jiya babu ita, shine masu yaban Annabi a yau suna da yawa, bayan kaɗan ba ne. Saɓanin jiya ba su da yawa, yanzu masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kowace irin nahiya akwai su. To kuma waɗansu suna tsammanin cewa wannan daji kawai za ka iya shiga ba tare da ka ɗauki guzurin tafiya ba. Shi ko lamarin ba haka ba ne. Kowane abu komai ƙanƙantarsa yana buƙatar kafin ka shige shi ka sanya yake. To balle kuma yabon manzon Allah wanda yake shine mafi girman al'amari, wanda zatinsa ya tattara kan yabo. Shehu Ibrahim yana cewa da anna Rasulullahi madhud, shi kansa manzon Allah ma yabo ne, zahirinsa da baɗininsa yabo ne. Ko zancensa za a yi, idan ka ji ana zancensa mazharin yabo bai fito ba, to ba shi ake faɗa ba, wani abin da ake yi daban. To saboda haka ba shakka wa'annan malamai Allah ya saka musu alkhairi, kuma muna kyakkyawan fatan cewa ko da a yanzu ana gabatar da muhadara, hankula ba sa gurin gabatar da muhadarar nan, to idan an tashi kowa ya nemi abin da waɗannan malamai guda biyu suka gabatar na muhadararsu A matsayinka na mai yaban annabi, kai ma ka je ka yi ƙoƙarin ɗabbaka irin waɗannan abubuwa. To ni maudu'in da aka ban maudu'i ne wanda yake mai faɗi, kuma maudu'i ne mai haɗari. Kuma abu na uku, a maudu'i ne tare da faɗinsa ya gamu da kuncin lokaci. To don haka gaskiya ga watan maulidi yana zuwa, watan maulidi ya taho, wata da za masoya za su ci gaba da ƙoƙarin ɗaga ambato da soyayya ta shugaba sallallahu alaihi wasallam. Cewa aka yi a yi magana a kan walidai Mustapha sallallahu alaihi wasallam. To amma sai dai amfanin magana da gabatar da maudu'i ma'abocin rai kamar wannan yana buƙatar, tunda cewa aka yi wato samina ce, samina kuwa wato kamar wani aji ne da za a zo a zauna a ɗauki lacca, a ɗauki karatu, masu jotin suna yi, masu amfani da kayan ɗauka suna yi, sannan a ɗauko tunani da ruhi da fahimta da ganewa a kafa ta a wurin wanda zai magana. To sai dai kash, mahallinmu na yanzu ba mahallin ɗaukar wannan ba ne. Saboda me? Saboda yanayin hayaniya da yanayin a rashin nutsuwa. To shine ni abin da nake ganin wa'annan manya a ce za a yi maganarsu a daidai irin wannan, to ba da ni ba. Muna haɗuwa a guraren maulidi, insha Allahu yadda aka bani wannan maudu'in to zan tafi da shi a dukkan guraren da muka je na maulidi. Zan ba da wani hatsi ƙwaya ɗaya a cikin wannan maudu'in da aka bani, magana akan iyayen girma masu matsayi masu alfarma waɗanda idan bayi ya kamata ya dube su bi ainihin ta'azim wa tauqi wal mahabba. Ina roƙon Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da dacewa wanda suka haɗa wannan taro, Allah ya saka musu alkhairi. Amma a taro na gaba idan an ce wato samina za a yi, to sai ku yi ƙoƙari da Allah, tunda kun ga nan jami'a ce ba, sai a yi ƙoƙari a bawa samina wato siffanta yadda ya kamata don a zo a yi abin da ya kamata. Ina roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan taro. Allah Ubangiji ya sa manzon Allah ya farin ciki da dukkan waɗanda suka yi hidima a wannan guri. Allah kuma ya ba mu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam fi zahiri wal batin. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله